Yawancin profitable traders za ku ji suna yawan cewa idan har kana so ka cimma nasara a trading, to kada ka sake ka fara amfani da prop firms. To amma ya za ka ji idan na faɗa maka cewa duk wani professional trader da ya ce prop firm account bai dace da beginner trader ba, kawai ya faɗi son zuciyarsa ne? Domin ni, in my own perspective, idan har za ka iya treating ɗin prop firm account the right way, to ba ƙaramin taimako za su yi ma ba, domin a matsayinka na beginner trader zai maka saving ɗin kuɗaɗe da yawa, waɗanda idan da waɗannan kuɗaɗen ka yi depositing ɗinsu a cikin account ɗinka, to fa ina mai tabbatar maka za ka yi ta blowing ɗin wannan account ɗin ne, kuma za ka samu matsalar psychology. Amma idan har ka yi amfani da 10% na wannan kuɗin ka sai prop firm challenge, hakan ba ƙaramin taimako zai maka ba, domin hakan zai sa kai mastering ɗin skills ɗinka, kai mastering ɗin psychology ɗinka, kai mastering ɗin risk management da kuma trading plan. A wannan bidiyon zan yi bayani dalla-dalla akan prop firm account da kuma abin da kake buƙata domin ka mallaki prop firm account har ta kai da kayi passing ɗin waɗannan evaluation ɗin, da kuma prop firm account mafi sauƙi waɗanda za ka iya siya kuma za su dace da kai a matsayinka na beginner. Yadda prop firm account yake yin aiki shine kamar kamfanoni ne, investors, waɗannan investors ɗin kuma suna investing ɗin capital ne akan traders. Bi ma'ana, za su baka capital da za ka iya trading da shi a matsayinka na trader wanda ka san ka da skill ɗinka, za su baka wannan capital ɗin. Duk ribar da ka samu, za ku raba wannan ribar ne, za su ɗauki 10% su baka 90%. Misali, idan har kai trading sannan ka samu ribar $1,000, to wannan kamfanin zai ɗauki $100, kai kuma ka yi withdrawing ɗin $900. Haka zalika duk amount ɗin da ka samu. Akwai kuma kamfanin da zai ɗauki 20% ya baka 80%. Misali, idan kai making ɗin $1000 profit, za su ɗauki $200 su baka $800, wanda shi ma dai is not bad, domin dama dai ba kuɗin ka bane. Sai dai kuma amma waɗannan kamfanonin ba wai fa kawai kana yin rijista da su za su baka kuɗi ka fara trading da shi ba. Normally idan da haka ake, to fa da kowa, ko da mutum bai iya trading ba, zai je ya rijista da prop firm sannan kuma za su bashi kuɗi. No, da akwai procedures ɗin da suke bi. Normally idan kai rijista da su sannan kuma suka yi verifying ɗinka, da akwai challenges, da akwai evaluation ɗin da za ka yi passing. Waɗannan evaluation ɗin idan kai passing ɗin su, su ne za su tabbatar da cewa yes, you are a scalable trader, sannan kuma kana da system wanda yake yin aiki, sannan kuma sun tabbatar da cewa yes, idan suka baka wannan capital ɗin ba za ka yi musu asarar wannan capital ɗin ba. Amma muddin baka yi passing wannan evaluation ɗin ba, to fa ba za su iya funding ɗinka ba. As a beginner trader wanda ya fara siyan prop firm account na farko, burinka na farko ba wai kawai kana so ka fara yin withdrawing, ka fara requesting ɗin payouts bane ba, ko kuma ka cika ƙa'idojin prop firms. Burinka na farko shine ka samu prop firm wanda yake ba shi da tsada sosai da sosai, like prop firm mai arha sosai kenan. Sannan kuma ya kasance wannan prop firm ɗin amintacce ne, ya kasance yana da reputation sosai da sosai. Burinka na farko shine kai mastering ɗin psychology na trading, ka yi building emotional discipline, ka iya executing ɗin trade ɗinka muddin ka ga setups ɗin da kake buƙata ka gani, ka iya executing ɗin wannan trade ɗin ba tare da kana ganin cewar kada fa in je in ƙara cin stop loss ba. Sannan kuma ya kasance ka yi building ɗin kyakkyawan risk management da kuma money management plans. Na san da cewa a lot of you guys kuna neman prop firm account mai sauƙi wanda za ka iya siya a kuɗaɗe 'yan ƙalilan, sannan kuma ya kasance ya yi building reputation, ma'ana yana da reputation sosai da sosai, sannan kuma ya kasance challenges ɗinsa ma masu sauƙi ne, sannan drawdown ɗin shi ma yana ɗan yawa, wanda zai baka room ka yi trading sosai da sosai har ka ma fahimci ina ka dosa a wannan trading industry ɗin. To wannan bidiyon insha Allahu zan yi muku recommended ɗin prop firm account guda biyu, wanda na ƙarshen shine my best, domin ya fi na farkon komai da komai. Prop firm account na farko da zan fara magana a kansa shine Funding Pips, sannan kuma duka waɗannan prop firm ɗin zan ajiye muku link ɗinsu a description ɗin wannan bidiyon. Je cikin wannan bidiyon yi muku bayanin yadda waɗannan prop firm account ɗin suke yin aiki da kuma yadda za ka iya purchasing ɗinsu. Kamar yadda kuke gani, prop firm na farko in my list shine wannan Funding Pips ɗin. Wannan Funding Pips ɗin is very very good, domin suna payout sosai da sosai akan lokaci ba tare da wani ɓata lokaci ba, and kuma traders da yawa suna jin daɗin amfani da shi. Zan ajiye muku link ɗin da za ka yi amfani da shi a description ɗin wannan bidiyon. Idan ka yi amfani da wannan link ɗin, za ka samu discount na 20% a kowane evaluation ne. Kamar yadda kuke gani, ka zo ka yi scrolling, kuma za ka iya amfani da wayanka, ba wai lallai sai da computer za ka iya siyan prop firm account ba. Sannan kamar yadda kuke gani, suna da account kala huɗu, suna da account kala biyar kai: 5K, 10K, 25, 50K da kuma 100K. Kamar yadda kuke gani, misali yanzu bari mu ɗauki wannan $5,000 account. A wannan $5,000 account ɗin suna da evaluation kala huɗu, akwai zero, one step, two step da kuma two step pro. Wannan two step pro ɗin I don't think is very good, so kawai just ka tsaya akan waɗannan uku, zan yi muku bayanin su. Mu fara da wannan two step ɗin. Wannan two step ɗin, kamar yadda kuke gani, suna da evaluation stage ne kala biyu, suna da evaluation stage ne guda biyu. Idan ka sai wannan prop firm account ɗin, ba wai za su yi funding ɗinka ba ne, like za ka yi register da su ne. Idan ka register da su, za su baka $5,000 a cikin account ɗinka, sannan kuma za ka yi trading ɗinta. Idan ka yi trading ɗin wannan $5,000 account ɗin, abin da suke buƙata a wajenka shine ya kasance ka samo profit na 8% ɗin wannan $5,000 account ɗin a phase 1 kenan, a stage 1 kenan. Idan har ka samu ribar $400, ka samu ribar Misali, account ɗinka yake dala 5,400, to ka yi passing ɗin phase one. Kana yin passing ɗin phase one, za ka tsallaka zuwa phase two. Shi kuma a phase two, profit ɗin da suke buƙata ka kawo shine $250, which is 5% kenan. Kana kawo wannan profit ɗin, to ka riga da ka yi passing ɗin challenges ɗinsu, sannan kuma za su baka certificate, sun yi qualifying ɗinka na cewar eh, kai you are a very scalable trader, sannan kuma za su yi funding ɗinka. Daga wannan time ɗin ne kuma duk profit ɗin da kai making za ka iya requesting payout, sannan kuma za ka iya withdraw. Sai dai kuma amma maximum abin da za ka iya losing shine 10% na wannan account ɗin. Misali, za ka iya losing ɗin 10% ne idan kai asaran dala 500 a cikin wannan dala 5,000 ɗin, sai ka zo kana yin trade yau, gobe, jibi, gata, accumulatively sai kai asarar dala 500, to ka yi me? Ka yi breaching wannan account ɗin, sannan kuma za su ƙwace wannan account ɗinsu domin you are not qualified. Haka zalika idan ka tsallaka phase 2. Haka zalika ko da ka yi passing ɗin waɗannan challenges ɗin, ka riga da ka fara making ɗin profit, kana yin withdrawing. Haka zalika idan har ka samu losing streak, ka zo ka yi losing ɗin $500, duk da ka yi passing, za su ƙwace account ɗinsu ne. Sai dai kuma a wannan lokacin za su dawo ma kuɗin da ka yi amfani da shi ‘yan ƙalilan ɗin nan da ka saka ka sai wannan account ɗin, tunda ka riga da ka yi passing ɗin evaluation ɗinsu. Sannan kamar yadda kuke gani, maximum daily loss, misali a rana ɗaya abin da za ka iya asara shine dala 250. Dala 250, misali yanzu a rana ɗaya sai psychology ɗinka ya samu matsala, sai ka je ka caccaka, ka je ka caccaka, ka caccaka, kai breaching ɗin risk management ɗinka, to fa kana yin asarar dala 250, ka riga da ka yi breaching wannan account ɗin. Kun ga kenan idan da ka yi haƙuri za ka yi ta yi ne, kuma idan har ya kasance kana ta yi, wataƙila ba lallai ka kai wannan 10% ɗin ba, za ka samu wannan account ɗin kuma za ka yi passing ɗinsa. Sannan kamar yadda kuke gani, wannan abin da yake nufi minimum trading da shine kwana 3 za ka yi, shine minimum. Misali yanzu ba wai kawai a yau kana siyan wannan account ɗin ba, idan ka yi passing ɗin shi a yau ka yi breaking law ɗinsu, no, ba haka ba ne. Dole sai ka yi aƙalla ka samu kwanaki 3, yau ka yi, gobe ka yi, jibi ka yi, shine ka riga da ka tsallake wannan matakin. Sannan kuma daga nan kuma duk lokacin da ka yi passing, it's fine, kamar yadda kuke gani. Sannan gabaki ɗaya price ɗin wannan account ɗin shine dala 36 ne. Wannan dala 36 kusan da cewa ba wai kuɗin wannan account ɗin ba ne ba. Abin da yake faruwa a nan shine idan suka ce normal kawai register za ka yi da su, sannan kuma su maka funding account ɗinka, ka je ka fara yin wannan challenges ɗin, mutane ba su ɗauki abin serious ba. Amma idan ka san da akwai kuɗinka a ciki, idan ka san idan har ka ƙona wannan $400 ɗin, idan ka ƙona wannan maximum loss ɗin, zai kasance kai ma fa ka yi asarar dala 36 ka ne. So mutane za su ɗauki abin very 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 serious, kamar yadda kuke gani yanzu. Sannan kuma wannan dala 36, idan ka yi amfani da coupon code ɗin da zan ajiye, wannan da kuke gani akan screen yanzu, ba za ka siye shi akan wannan price ɗin ba, za ka samu ragin 20%, almost 20 something dollar za ka siye shi. So wannan shine na two step ɗin kenan, wanda shine is very suitable for beginners. Kawai ka yi imagine, ko da maximum, ko da misali a daily loss ɗinka abin da za ka yi asara shine 5%, which is $250. To kai assuming idan wannan $250 ɗin ka yi depositing a cikin account ɗinka taka ta kanka, sannan kuma ka je ka fara yin wannan trade ɗin, sannan kuma ka yi blowing ɗinta, yaya za ka ji da a ce ka rasa dala 36? So wannan shine daɗin amfani da prop firm, kamar yadda kuke gani. Sannan kuma prop firm yana koya mana consistency. So bayan wannan two step ɗin kuma suna da wannan one step ɗin. Shi kuma one step ɗin gabaki ɗaya baka buƙatar wani phase one da kuma phase two, shi kawai phase one ne. Kana kawo ribar dala 500, idan suka baka wannan $5,000 account ɗin, ka riga da ka yi passing wannan challenge ɗin, sannan kuma zaka zama funding trader, sannan kuma zaka iya yin withdrawing. Sai dai kuma shi amma maximum loss ɗin abin da zaka iya rasawa a rana ɗaya shine 6%. Misali yanzu kana rasa dala 300 accumulatively, kana rasa dala 300, to ka yi breaching wannan account ɗin, za su ƙwace account ɗin su, you are not qualified, ka musu asarar dala 300, sannan kuma kai ma dala 59 ka ta tafi, kamar yadda kuke gani. Sannan kuma maximum daily loss ɗinka shine dala 150, wanda kun ga wannan ya idan ka san you are very scalable, like ka iya sosai da sosai, za ka yi amfani da wannan. Sannan shi ma dai minimum trading zai shine kwana 3, sannan kuma shi dala 59 ne rather than two step, shi kuma dala 36 ne. Amma shi ma wannan idan ka yi amfani da wannan code ɗin za ka samu discount. Sannan kuma suna da wannan zero ɗin. Shi kuma wannan zero ɗin baka buƙatar passing ɗin wani evaluation, kamar yadda kuke gani, baka buƙatar passing ɗin wani evaluation. Kamar yadda kuke gani, dala 69 ne, amma kuma maximum loss ɗin abin da zaka iya rasawa shine 5%, sannan kuma maximum daily loss ɗinka shine 3%. Misali, maximum loss ɗinka dala 250 kawai zaka iya yin asara. To kawai just imagine, misali ma wannan ka siya, ba ruwanka da wani evaluation. Kamar yadda kuke gani, ka yi amfani da dala 69 ka siya wannan account ɗin. Sannan misali $250 ɗin nan ka ɗauke shi ma a matsayin misali shine capital ɗinka, ba ma wannan $5,000 account ɗin ba, ita kake yin trading. To ya kenan idan kai blowing ɗin wannan $250 ɗin? Misali idan normal $250 taka ta kanka ka ɗauka ka zuba a cikin account ɗinka, ka zo kana trading da ita, kaga idan kai blowing ɗinta, rashin jin daɗin da zaka yi ya fi a ce ka yi asarar dala 69. So kamar haka yake, kamar yadda kuke gani. Shi kuma wannan babu ruwanka da wani, Babu ruwanka da wani evaluation, like kana yin register, in dai ka sai na wannan dala 69, za su yi maka funding ɗin account ɗinka. So waɗannan guda ukun duka dai are very suitable for beginners, amma dai wannan shine very very sweet, domin wannan ko ba komai zai koya maka consistency, wanda ni abin da nake so ya kasance duk wani student ɗina da shi kenan, is very disciplined. So kamar yadda kuke gani, idan kana so, abin da zaka yi shine ka taɓa kan wannan buy challenge. Bayan ka taɓa kan wannan buy challenge ɗin, zai kawo ka zuwa nan, ka taɓa kan wannan alama ta create account. So a nan wajen zaka zo ka saka first name ɗinka, nan ka sa last name ɗinka, nan ka zo ka sa email address ɗinka, sannan nan ka zo ka yi creating ɗin password. Bayan ka sa password, a nan kuma ka zo ka saka wannan coupon code ɗin da kuke gani, wanda na faɗa muku da shi za ka yi amfani, sannan kuma ka samu discount. Sannan kuma ka tabbatar da ka cike wannan, nan ma ka cike, sannan ka taɓa akan verify you are a human being kamar yadda kuke gani. Bayan ka taɓa akan verify you are a human being, sannan sai ka taɓa akan wannan get funded ɗin, za ka yi creating account ɗinka. Idan kuma kana so, za ka yi continuation with your Google, wannan shi ma dai is the same, ka saka wannan coupon code ɗin, sannan kuma ka yi creating ɗin account ɗinka. So kamar yadda kuke gani, bayan ka yi creating ɗin wannan account ɗin, wannan shine yanayin dashboard ɗin da zai kasance. Amma kuma idan ku duba, ba mu riga da mun yi purchasing ɗin account ɗin ba. So abin da za ka yi shine ka taɓa akan wannan alamar plus ɗin nan. Kana taɓa kan wannan alamar plus ɗin nan, zai kawo ka zuwa nan. So ya danganta da wanda kake so. Idan zero ne, na faɗa muku, shi ba ruwanka da wani challenges da za ka yi passing, ba ruwanka da wani evaluation. Shi kuma one step gabaki ɗaya phase one ne kamar yadda kuke gani. Shi kuma two steps sai ka tsallake wannan phase two ɗin. Sannan kuma a nan wajen model ɗin, ka tabbata da ka zaɓi wannan Funding Pips ɗin. Wannan Funding Pips Pro ɗin gaskiya yana da tsada sosai da sosai, so ka zaɓi wannan Funding Pips ɗin. Sannan kuma a profit target ɗin nan, ka bar shi a yanda yake, wannan 8% ɗin kamar yadda kuke gani. Sannan kuma a nan wajen account size ɗin, a nan za ka zo ka zaɓa. Idan account ɗin, idan $100,000 account, idan ku duba, dala 529 ne. So idan ku duba, za mu zaɓi wannan $5,000 account ɗin. Wannan $5,000 account ɗin, a nan wajejen sai ka zo kai selecting ɗin MetaTrader 5 kamar yadda kuke gani, domin na san dai da yawa da ita kuke amfani. So bayan ka zaɓa, misali yanzu a nan, idan kuma ba mai 5000 ba ne ba, idan kuma mai 10,000 ne za ka zaɓa. Idan mai 200 225,000 ne, shi ma gashi nan dai. Kowane account kake so suna da shi, sannan kuma is very suitable for beginners. Sannan idan ka duba a nan, dala 36 ne, ko ba haka ba? So amma idan ka zo ka rubuta wannan code ɗin da kuke gani akan screen ɗin, sannan ka taɓa akan wannan apply ɗin, idan ku duba, gashi nan ya ce "Coupon apply successfully, 20% off." Kamar yadda kuke gani, yanzu abin da zaka sayi shine dala 28. Kun ga ka samu discount sosai da sosai idan kai amfani da wannan code ɗin. Ni ma code ɗin mentor ɗina ne kamar yadda kuke gani. Sannan sai ka taɓa akan agree with all of the following, sannan ka taɓa akan continue to payments. So kamar yadda kuke gani, kafin kai continue zuwa payments, idan ku duba, gashi nan ya ce "Please complete all the requirement bill." So na manta da wannan. Abin da zaka yi shine ka zo ka taɓa akan wannan billing detail ɗin, ka zo ka taɓa akan shi, sannan kuma sai ka zo ka cike nan, ka zo ka saka first name ɗinka da kuma last name ɗinka, misali Abdullahi Yakubu Kabo. Sannan a nan wajen country ɗin, sai ka zo ka yi selecting, for instance Nigeria, idan kai ɗan Nigeria ne kenan, Niger, kamar Chad da Ghana. Nan kuma ka zo ka saka address ɗin da yake jikin national ID card ɗinka. Sannan a nan wajen city ɗin, sai ka zo ka zaɓi sunan garinku. A nan wajen kuma zip postal code ɗin, idan baka san na local government ɗin garinku ba, kamar yadda kuke gani, misali idan kai ɗan Jigawa ne, kana local government ɗin Dutse, gashi nan Dutse postal code kamar yadda kuke gani 720101, wannan shine code ɗinka. So zaka iya zuwa ka saka na local government ɗinku a nan, sannan kana completing ɗin wannan kawai. To kamar yadda kuke gani yanzu, bayan ka gama saka wannan billing address ɗin, sai ka zo ka taɓa kan continue payment. Bayan ka taɓa kan continue payment, zai nuna maka option ɗin nan. Abin da za mu saka shine dala 28.8, ya danganta idan da akwai charges da dai sauransu kamar yadda kuke gani. Wannan dai shine abin da zai zo, sannan kuma wannan shine detail ɗin, kai confirming ɗin shi, 5K two step students kamar yadda kuke gani. So a nan wajejen za ka yi depositing ta crypto ko kuma dai ta ATM card ɗinka, but ta crypto ɗin dai gaskiya ya fi. Bayan ka zaɓa a nan, sai kai continue. So kamar yadda kuke gani, wannan shine na biyu, wato Gold Funded Trader. Wannan shine my best, sannan kuma wannan ya fi sauƙi sosai da sosai because ina jin daɗin amfani da wannan prop firm account ɗin. Kamar yadda kuke gani, suna da steps su kuma kala uku, har mai three step akwai, sannan kuma akwai instant, sannan da akwai God bless. So amma dai yanzu normal bari mu fara ta kan wannan mai two step ɗin kamar yadda kuke gani. Idan ka zaɓi wannan mai two step ɗin, a two step suna da account kala ga su nan dai da yawa. So misali yanzu mu zo mu ɗauki wannan mai $5,000 account ɗin. So kamar yadda na faɗa muku, idan kai amfani da link ɗin da yake description ɗin wannan bidiyon, shi kuma rather than ka siye shi akan dala 36, abin da zaka siya wannan account ɗin shine dala 17. Amma wannan suna yin run ɗin wani promo ne wanda I think zuwa ƙarshen wannan watan zai ƙare, so you have to be very very fast domin ka mallaki challenge account ɗinka. So kamar yadda kuke gani, shi ma dai kamar yadda Funding Pips yake haka yake. Kamar yadda kuke gani, first step kana buƙatar ka kawo $400 a matsayin profit, shine target profit ɗinka. Second step kuma shine $300 kamar yadda kuke gani. Sannan kuma daily drawdown, bi ma'ana abin da zaka iya rasawa a rana ɗaya, shine $200, which is Which is 4%, which is 4% na $5,000, and 4% na $5,000 shine $200 kamar yadda kuke gani. Sannan kuma maximum drawdown shine 10%, which is I think $500 kamar yadda kuke gani. Sannan kuma gabaki ɗaya price ɗinsa gabaki ɗaya $17 ne kamar yadda kuke gani. So bayan wannan kuma suna da mai wannan one step ɗin. Shi kuma mai wannan one step ɗin, idan ku duba profit target ɗinsa gabaki ɗaya 10% ne kamar yadda kuke gani. Sorry, a wannan mai 2% ɗin ne kaɗai za ka iya samun mai $5,000 account wanda ake sai da shi dala 17. Amma idan mai wannan one step ɗin ka zaɓa, idan ku duba daga 15K sai dai zuwa sama. Idan ku duba shi kuma a nan gaskiya yana da tsada sosai da sosai. Saboda haka kawai ka yi sticking akan wannan, although dai za ka iya duba waɗanda kake da su. Duk wanda ka zaɓa, in dai ka yi amfani da link ɗin da yake ƙasan nan, za ka samu discount kamar yadda kuke gani. Idan ku duba shi ma wannan su haka zalika suna da mai 8K, sannan suna da mai 15K, suna da gashi nan dai kala daban-daban kamar yadda kuke gani, har zuwa 150K. Saboda haka shi kuma wannan ba za su bari ma kai creating account ba, dole sai dai idan har ka zo ka siya, domin ba sa so wannan ɗin ya zama very crowded. Saboda haka yanzu abin da za ka yi a nan shine ka taɓa kan wannan start challenge ɗin. Bayan ka taɓa kan wannan start challenge ɗin, idan ku duba yanzu za mu zo mu yi scrolling, gashi nan two step $5,000 kuma MT5 kamar yadda kuke gani. Ka tabbatar da ka zaɓi wannan MT5 ɗin. So abin da za ka yi a nan wajejen shine ka zo nan, ba ruwanka da shi. Sannan sai ka zo nan wajejen kamar yadda kuke gani, ka tabbatar yana kan wannan, domin kai dai account guda ɗaya za ka siya. So da ka zaɓi wannan one account ɗin. Sannan kamar yadda kuke gani, gashi nan $17. Sannan a nan wajejen sai ka zo ka cike billing payment method ɗinka kamar dai yadda muka cike ɗazu. Sannan sai ka zo nan gurin da aka rubuta coupon code ɗin nan, daga daidai nan wajejen sai ka rubuta Abdul CFX kamar yadda kuke gani, kamar yadda na rubuta. Ka rubuta Abdul CFX, sannan sai ka taɓa akan apply. Kana taɓa akan apply, kamar yadda kuke gani, za su bari ka siye shi akan 17 USD. In ba haka ba it is almost $28 kamar yadda kuke gani. Sannan shi ma za ka yi amfani da katin ka. Shi wannan za ma ka iya yin transfer. Bari in kai ku inda da kuke gani muna yin amfani da wannan code ɗin. Idan kuka duba yanzu mun samu ragin almost $11. Gashi nan ya ce coupon apply successful. So za mu zo mu yi scrolling ƙasa. Idan ku duba gashi nan $17. So a nan wajejen ka zaɓi wannan option ɗin na biyu da aka rubuta pay with crypto, credit ko kuma Qora MPS da dai sauransu, gashi. Sannan sai ka taɓa akan wannan, sannan sai ka taɓa akan place order. Kana taɓa kan wannan place order ɗin, ka zo ka yi amfani da wannan Qora ɗin kamar yadda kuke gani. Sannan kuma in kuka duba $17, abin da za ka yi shine ka taɓa akan, ka zo ka zaɓi wannan Qora ɗin ne. Idan ka zaɓa za ka iya yin depositing ɗin naira. In ba haka ba sauran dole sai dai ka yi depositing ɗin dala ko crypto da dai sauransu. To don ku duba a nan wajejen za su ba mu normal naira account number, sai ka taɓa kan continue. So don ku duba yanzu gashi nan sun ba mu naira account number. Wannan shine sunan da za mu gani. Kuma abin da za mu yi depositing shine 24,100 naira and 34 kamar yadda kuke gani. Yanzu sai ka taɓa, and within 1 hour 7 minutes wannan account ɗin zai expire. So kun ga mai wannan Goat Funded Trader ɗin yana da sauƙi sosai da sosai rather than Funding Pips. Wannan shine ya saka ina yi wa beginners da yawa recommending ɗin wannan Goat Funded Trader ɗin. Saboda haka kada ku manta da ku yi liking wannan bidiyon, sannan kuma ku sharing ɗinsa. Sannan kuma idan kuna so in my next video in yi muku bayani akan guide strategy da za ka yi amfani da shi, structure ɗin da za ka yi amfani da shi wajen risk management, ta yadda za ka bi kai passing ɗin wannan prop firm account ɗin, let me know in the comment section. Sannan idan ka san ka kalli wannan bidiyon har zuwa wannan step ɗin, I am very very happy, sannan you are very very good. Sai mu haɗu da ku in my next video. Allah ya sa mu dace.